Za mu fara labarin namu da ƙasar Spaniya, inda shugaban gudanarwa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Joan Laporta, ya bayyana cewa ƙungiyar tana son ta ci gaba da riƙe ɗan wasa wato Joao Felix, wanda ta karɓi aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, da kuma ɗan wasa Joao Cancelo, wanda ya koma ƙungiyar a matsayin aro shi ma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Dukkanin 'yan wasannin guda biyu dai 'yan asalin ƙasar Portugal ne, sun yi zaman aro na kakar wasa guda ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma Barcelona ta bayyana cewa tana son 'yan wasan ta ci gaba da riƙe su, yayin da ake sa ran za ta tattauna da ƙungiyoyin da 'yan wasan suka zo domin su samu hanyar da za su sayi 'yan wasan ko kuma ba ƙara ba su aron 'yan wasan na kakar wasa guda ɗaya, wato ta kakar wasa ta shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025. Nan kuma Antonio Conte, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Tottenham, ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, inda kuma ya sanya hannu akan kwantiragin shekaru 2. Conte, wanda a baya ya taɓa koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, ya lashe kofuna da dama a ƙasar ta Italiya, kuma kawo yanzu ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kuma ana sa ran a hira da ya da manema labarai ya bayyana cewa yana so ya ɗauki ɗan wasansa da suke aiki da shi a Chelsea, wato Romelu Lukaku, wanda ake sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan ya kammala zaman aro na kakar wasa guda biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Shi ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce, wato Jose Mourinho, wanda suke aiki da Lukaku a Roma, ya bayyana cewa yana son ɗan wasa Lukaku domin ya koma ƙasar Turkiya ya taimaka masa wajen ganin cewa ƙungiyar ta Fenerbahce ta zo gasar cin kofin nahiyar Turai da ake fafatawa. Dan wasa Paulo Dybala yana burin koma gasar Premier ta ƙasar Ingila yayin da rage sauran kwantaragin shekara ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma. Dybala, wanda ya koma Roma daga Juventus shekaru 2 da suka gabata, a shekarar da ta gabata ƙungiyoyi da dama a gasar Premier irin su Tottenham da Manchester United sun yi zawarcinsa, sai dai ɗan wasan ya gwammace ci gaba da zama a ƙasar ta Italiya. Sai dai kawo yanzu a daidai wannan lokacin ana ganin ɗan wasan ya bayyana cewa yana so ya koma gasar Premier ta ƙasar Ingila domin ya ga yadda zai iya buga gasar. Kuma kocin tawagar ƙasar Argentina ba gayyaci ɗan wasan ba a kofin gasar cin kofin Copa America da za a fara fafatawa a ƙarshen wannan watan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fi son ƙungiyoyin Arsenal da Manchester United wajen zawarcin ɗan wasan gaba wato Benjamin Sesko, wanda yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta ƙasar Jamus. Sesko dai yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan gaba da ake tarbibi a daidai wannan lokaci, da a watan da ya gabata aka kawo wakilinsa a filin wasa na Old Trafford a ran da aka fafata wasa tsakanin Manchester United da Arsenal. Kuma tuni wasu rahotanni suka bayyana cewa dan wasan ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, sai da har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana ci gaba da tattaunawa da wakilansa domin ganin cewa ta ja hankalin dan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin dan wasan, duk da cewa dai an fi danganta ta da dan wasa Victor Osimhen na Najeriya, wanda yake buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta ƙasar Italiya. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce dai wakilanta za su tattauna da wakilan dan wasa Jadon Sancho domin ganin cewa dan wasan ya amince sake koma ƙungiyar a karo na biyu ko kuma ƙungiyar ta siyar da shi. Sancho dai ya koma Borussia Dortmund ne a watan Janairu a zaman aro na watanni 6 sakamakon rashin jituwa da suka samu da kocin ƙungiyar wato Erik ten Hag. Sai da wasu rahotanni sun bayyana cewa Sancho ya bayyana cewa idan har Manchester United ta kori Erik ten Hag, to zai yi hakura ya koma ƙungiyar domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Idan kuma har aka bayyana cewa Erik ten Hag shine zai ci gaba da kasancewa a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, to dan wasa Jadon Sancho zai nemi ya bar ƙungiyar na dindindin, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta bayyana cewa kuɗin da Manchester United ta sanya wajen siyan ɗan wasan ba za ta iya biya ba. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus dukkaninsu sun nuna sha'awarsu na siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila, wanda Manchester ɗin ta siya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a shekarar ta 2021 akan kuɗi fam miliyan 73. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.